Sultan na shirin garkame Soja Boy, rikici ya ɓarke, ta tabbata Rarara ya yi mu'amala da Sadiya Haruna. A halin yanzu dai Sultan Masuburbuɗa na shirin garkame Soja Boy, inda ya saki wani faifan bidiyo kan cewa zai ɗauki mummunan mataki akan Soja Boy da yake taɓa musu masana'anta. Lallai a 'yan kwanakin nan an ga rikicin Soja Boy ɗin da Sultan ya ɗau tsamari, inda a halin yanzu ake ta cece kuce. To daga nan kuma in muka kawo muku bidiyon su Sultan, kana daga nan kuma za mu ɗauko muku bidiyon cewa Rarara fa ya yi mu'amala da Sadiya Haruna, inda Babiyana a wani faifan bidiyo ta bayyana hakan, wanda a halin yanzu wancan rikicin ake ta yi ba ƙauƙautawa. To masu sauraro, ku tattaro hankulanku ku fara kalla, domin kuwa akwai update mai zafi.
Menene rashin kunya ne? Dan ba dai kuɗi ba, dan baka da kuɗi Soja Boy. Ana magana shi lilin baban da yake yana da kuɗin, baka je ya fito ya faɗa ba. Kai ko baka da kuɗi, na rantse da Allah ka baka da, bana lissa baka da kuɗi. Rashin kunya ce ina jin kake takama da ita. So za mu ɗauki matakin da ya dace a kanka na daidai yanda ya kamata. Duk da wasu daga cikin mutane suna ba mu shawara, musamman abokananmu, mu bi ka ta yadda ka bi mu, ta jakantar da kake jin kana da ita, mu bi ka ta nan, mu ma wautar tukunna. Wasu kuma masu hankalin suna ganin a'a, mu bi ka ta lallama, ta shari'a. So don wallahi tallahi sai na ɗau mataki akan ka, Soja Boy. Wallahi tallahi billahi la'azam, na rantse da Allah da ya Annabi Muhammadu, ba za wannan maganar da ka faɗa ba ta tafi a banza ba. Ko sai na nuna jira kawai za ga me zai faru. Kawai ka sa ido, yanzu azumi ne, ba da lokacin da zan tsaya ta, amma wallahi Soja Boy sai ka san ka in rashin kunya kake, in wasu 'yan
Da Rarara ya min na farko na zuwa min da ya yi a prison da kuma motan da ya bani. In ba
Ma kira ta waya.
At this point, abin da ya hana ta ta fito social media ta buɗe wa Rarara duwawunsa ta yi mai cin mutunci, saboda ya je shi prison ya fito da ita, sannan ya bata mota. She was like, mu kai mai attack, mi mai cin mutunci a social media. Na ce a'a. Na ce ai ko ba komai mutum ya taɓa miki alkhairi, ki duba wannan alkhairin da ya yi miki. Idan kika duba wannan alkhairin da ya miki, sai ya sha lafiya. To za ku ja inda take sa gaskiya ne. Ba biya na maganan ki haka yake. Mu je zuwa.
Ai su karan kansu akwai abubuwan da suka mun. Yau idan na fito nake magana, za a gan kamar yadda kika faɗa, a ce sai da duk mutum da kike mu'amala da shi da tuluce sai ta tozarta shi, ta yi shi yasa na ƙyale su. Ai Aisha Humaira, ko za ki tambaye ta, ki tambaye ta, na yi blocking ɗinta ta ko'ina. Saboda menene? Kana tare da kana yi ba daidai ba, wani ba zai fito ya gaya maka ba, amma kuma sai da zai gaya wa wani a waje ka ci. In babu daɗi. Yanzu idan ina abin da babu kyau, idan Aisha Humaira ta same ni ta gaya mini, zan ji haushi ne?
Ke Ubanka.
Amma a waje ne nake ji take cewa wai ita tana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, kar gobe ta tona mata asiri. Ai wanda ya kamo maganan ma na ce mishi duk mai tsoron mu'amala da ni munafiki ne. Idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, wallahi ba za ta ji tsoron mu'amala da ni ba. Ni ko da na mata sharri sai ya koma kaina, saboda Allah ba a zalimin bawansa ba. Duk mutumin da ba yana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, a bincike shi, bai yarda da kansa ba ne. Ni kuma amsan da na bayar kenan, kuma na san wallahi sako na ma ya isa kanki, saboda kin san duk abin da ka riga da ka furta shi sai mu uku, amma ɗan amana ne kaɗai yake ajiye secret. Amma duk abin da ka furta shi, kar ka tsammani wai kowa ne zai ajiye maka secret. Ina jin wannan kalma har yau, idan za ki kashe Aisha Humaira, wallahi ba za ki ga dalilin da ya sa Sayyida Sadiya Haruna ta blocking ɗin. Ni na gan ba abin da za ta bani. Abin da ina da shi ma ba ta da shi. Abin da ina da shi ba ta da shi. Wanda ni na san ba siyasa ba ne mun, kuma ba namiji ba ne mun, sana'a ta ne mun. Tun kafin in san.
Na only you block Aisha Humaira, amma jiya a live ɗinki. Ai wannan evidence ɗin haka kawai zan fito muku da shi. I dey bring una evidence. Ai faɗa ne na masu ilimi. Ba komai za ku samu a
Wani abu ne ta karanta wai Babiyana ta rubuta mata lokacin da ta samu matsala da take bata haƙuri.
Ba komai za ku samu a lokacin da kuke so ba. Hafsa, in kina magana inda kike, ki ringa danna mute, mutane na jin me kike faɗi, me ake faɗa a inda kike. To kun
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wuni, ya ibada, ya komai? Allah ya karɓi ibadun mu. Na zo ne ɗan yi addressing wani magana a gurguje game da wasu bayan Allah da naga suna ta fitowa da wasu maganganu kala-kala daban-daban. Abu na farko, idan kai ɗan fim ne, kasancewa ina son ka. Kuma soyayya da nake maka ta sa kake ganin ma har wani lokaci nake fitowa nake magana a kanka don ka san darajar kanka. Amma idan kana jin kamar wannan kuskure ne, kai haƙuri, ba zan sake magana a kanka ba. Abu na biyu, ina son in yi kira a gurin wani ɗare na hankali. Sultan kake kowa ne? Sultan, ni ba mai ɗanka ba ne, kuma ba zan taɓa zama mai ɗanka ba. Ka gani? Na fi ƙarfinka wallahi. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin duk abin da kake ji wallahi. Ba za ka taɓa kamo hanya ko kusa da inda nake ba wallahi. Ba mu san abin da Allah zai a nan gaba, amma dai a yanzu na fi ƙarfinka. Ba mate ɗina ba ne kai. Ko a harkar fim ɗin da kake Hausa Indiya kake sata fasaha kake, ni producer nake. Tun 2011 duk wanda ya gani a cikin industry ta Kannywood da producing ya gani. Ka kiyaye ni, in ne focusing akan ka zaka wahala, zaka mugun wahala. Iyayen gidajen ka ma wallahi tallahi ba tsarana ba ne. Duk wani dan iska, dan renin hankali, billahi allazi la ilaha illa huwa, iskanci da zunzurutun shi, wallahi na fi ku shi. Ku ƙananan yan iska ne. Ƙananan yan iska ne. Na fi ku yawon duniya, na fi ku zare ido, shekaru ina da, rufin asiri ina da, na fi ka sanin mutane. Sultan, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, in ne focusing akan ka, you regret your life. You gone. The next person, Auta Waziri. Auta Waziri, me ya faru ne? I thought akwai soyayya tsakaninmu. I thought akwai fahimta tsakaninmu. Kai ne zaka je kana posting, kana zagi na, kana cewa Lilin Baba shine mai kuɗi, ne mara kuɗi. Dama na taɓa ga maka ni mai kuɗi ne? Cewa ne na fi ka rufin asiri. Kuma kai ka san na fi ka rufin asiri. Na fi ka rufin asiri. Kuma ka sani ba na son kan in cacara da kai, saboda kai ko a cikin kanne ƙaramin ƙani ne. Kai da muke mu'amalar mutunci da kai. A kira ni a cewa ya kamata a kai guri kaza, in ce kai ya kamata a kai. Ban karɓi kwandala ba, in dinga haɗa ka da mutane kana samun arziki, kai ne zaka zo kana zagi na? Duk bikin da ka san na kira ka na baka, ba a bani ko kwandala a ciki ba, sannan ban ce a bani ko kwandala a ciki ba, kawai kai nake cewa a bamu. Ni ne zaka fito yau kana zagi, kana posting, kana cewa Lilin ba, ban taba cewa ni mai kuɗi ba ne. Daga ni har kudu ba mu da kuɗi, amma a cikin hakan kai dai na fi ka rufin asiri. Why you guys behave like cows? I'm done with you. Sai waye sunanka, a Shehu Jaha. Na kaje comment section, kai ma ka rubuta kuɗin cizo a post ɗin Auta Waziri. Kai ba zan yi maka magana ba, saboda kai ko a cikin yan fim karen yan fim ne kai, Shehu Jaha. Nasiru Ali Koki, ko a cikin yan fim kai karen yan fim ne. So I don't have your time. Na maka fim, na zo na same ka a fim, na yi shooting da kayana da mota na, na tashi na tafi, na ɗauki kyautan kuɗi na baka. Kai ne yau zaka fito ka ce kuɗi na kuɗin cizo ne? To ko da kuɗin cizo ne, kai ka amfana da shi. I don't have your time, saboda kai karen yan fim ne. The last but not the least, I'm highly disappointed, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, me ya faru? I thought da ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim dina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka kai ruwa rana akan sai an saki ke. Ƙarshen karewa complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake, babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in sake a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke at every time in ne magana da ke B2 effect, ina ba da nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku. Wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate. And right now, I'm at the level whereby I'm not tolerating any stupid thing from any stupid, any idiot. I'll handle any motherfuckers who come to my lane.
Dan na kira mutanen gari na ce musu su daina kula yan fim, in an kashe mutane su dinga ɗaukan handle nasu suna posting, sai ku zo kuna ga mun to ƙarya ne. Me ya raba dan fim da almajiri? Me ya raba? Sai mutum na uku ne ko na huɗu, Daddy Hikima. Daddy Hikima, let me tell you something that you don't know ko kuma you assume. Kaga wannan yani yani din da kake a fim ne. Na rantsi da mahalicci na, na rantsi da wanda ya halicce ni, idan na yi focusing akan ka, you suffer. Ne za ka fito don ka fito kana wani eh ya ne haufa nan a fim, an ga maka fim muke a nan. A ka fito ka ce ina ikirarin ina da kuɗi, wani taɓa ikirarin ina da kuɗi? Cewa ni ku fito mu yi harkan nan yanda ake samun kuɗi, kuka ce ba za ku yi ba. Na ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Saboda ku ba ku da hankali wani lokaci, duk mutumin da yake ƙoƙarin nuna muku soyayya, ko kuma saboda kuna ganin as a soja fa, ina gidan soja, ina fitowa ina fim, ina kawo harkan fim, kuke dakular da ni, kuke haka nike, kun ɗauka irin kai kai ba fim muke wa fa, ba fim muke ba. Daddy, I'm not your mate. I'll fuck you up, I'll fuck you up. In dai har zaka iya kaje a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, wannan abin zai sa ka iya tsayuwa a ɗauke ka hoto. Na rantse da wanda halicce ne, daga yanzu tsakanin da kai kaman jirgin sama da tayan baro ne. Duk abin da aka jira muku a wannan gurin, aka kira ku aka baku, duk zan iya ba da shi. Ba zan yi ba ne saboda I don't feel the need, I don't feel the need. Don kun dawo ma ba ku san abin da kuke yi ba. Dan fim dan uwanku, wani a cikin kuma kanin shi ne, kanin ku ne, ya zo Allah ya taimake shi, ya je ya karɓi shinkafa. Idan zai taimake ku ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ya taimake ku. Dole sai ya kafa muku kyamara? Ya za ka yarda dan uwanka wanda ya ce na sai ya taimake ka zai kafa ma kamera ya baka 50,000, ya baka buhun shinkafa? Tun can da ba a raba buhun shinkafan. Ana nuna muku san martaba kanku. Waye ne yanzu zai kalle ku? Duk wanda ya je karɓi shinkafar ne ya zo ya karɓi wannan kuɗin, wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗin shi ya zo ya baku ya ce ku yi masa talla? Sai dai zai baku 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Ana gaya muku san ciwon kanku. Sannan na gaya ma 'yan gari na ce kada su ƙara yin magana akan cewa ɗan fim ya posting, saboda posting ɗan fim bai da amfani. In dai ɗan fim ɗan arewa ne, ɗan Hausa fim, baka da amfani a tsarin gwamnatin Najeriya, baka da amfani. In kuma kun ce ƙarya ne, ku bari a kaɗa gangar ƙararrawa. Na yi betting, in aka gaɗa gangar ƙararrawa, idan ba a ga ɗan fim yana zuwa gurin rally ana ba shi 100,000, 150,000, 50,000 ba, call me bastard. Ana gaya muku kuna da himmanci, kuna da kima, ku tsaya ku san kima ku yanda mutane za su martaba ku. Ku fito kuna wani kiran sunana, kuna wani, I just don't understand you. Duk wani ɗan fim wanda ne tare da shi, sai na ƙara faɗa, na yi repeating, tarayya na da kai ƙaruwa kai. Shi yasa kuke ganin lokaci kamar ina muku gori. No, ni mutum ne wanda bana tare yara in ce ni boss ne wa'annan, ni king. No, because na san cewa daga ni har ku duk ba mu da kuɗi. Duniya tana fim da waƙa ana samun billions of dollars, ku kuna nan kuna fama da talauci, kuna ƙaryan addini, ba addini kuke wa aiki ba. Ka taɓa ganin inda aka wani annabi ko sahabi ne ya fim da waƙa da sunan yayi addini ko ya hidima addini? Ko kuma wata al'umma ce har ƙasar Saudi Arabia, inda manzon Allah ya fito, inda aka soke Qur'ani a kansu da yaran su, inda fiyan halitta ya fito, har can kun taɓa jin sun yi harkan waƙa da fim sun ce addini suke mawa? Kuna yaudaran kanku da kanku. Kun fi kowa barna da iskanci a bayan fage. Ni ina cikin ku, na ga muku, na ce ku fito mu yi abun nan, kawai kun ɗauki karan tsana kun ɗora mun. Kuka ce ba za ku yi ba. Ni ce zan yi kayana on my own. Dole sai na yi rayuwa inda kuke son in rayuwa? To in ga dan durun uwar da zai sani in rayuwa da nake yanda yake son in rayuwa. Duk uban da ya fasa ya ci durun uwarsa. Zan nuna muku can na fi ku zama dan iska wallahi. And you be imagining, so this is Usman Soja Boy that I was dealing with. Yes, gidan da na fito an nuna mun zama lafiya. Sannan ni kana naturally mutum ne mai son zama lafiya. Amma in ka ce wai kai dan iska ne, na fi ka iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba, in yi shekara 1.5 ina faɗa da yan Boko Haram, Allah ya kaddara ban mutu ba, in dawo da rai. Kai dan iska, ƙaramin dan renin hankali, ka zo kana gaya mun magana. The last but not the least, Ibrahim Sharukan, kai da kake mutume na, kai da har aure ya kusan shiga, har akwai wata auratayya tsakani wanda take kamar mu yan uwa ne, zaka fito ka ce wai na rena arzikin wasu. Ba dole rena arzikin Kannywood ba. Arzikin Kannywood arziki ne. Da arzikin da kake da shi ka dawo ana baka buhun shinkafa, ana baka 50,000, wannan arziki ne? Wannan ne arziki? To idan baka sani baka sani, Sharukan, wannan kaskanci ne. Da arzikin da za a kira ka a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, kaskanci ne, ba arziki ba ne. Sannan soyayya ce ta sa nake muku magana, kuma da kuka nuna ba kwa so, na daina muku magana. Ku zo kuna fitowa kuna ta wani ƙarya, duk duniya ma mutanen gari sun fara gane ku. Gashi nan sai raddi suke muku, sai zagin ku suke yi. Ana kiran ku, ana jan hankalin ku, an fi ku wayewa, an nan muku zo ku ga yanda ake abu.
Tare da ku nake a cikin kuna cutuwa na din ina harkan fim din bana dawo da uwar kuɗi. Na bar ku na je ne American film na samu kuɗi. Na ce muku ga yanda ake harkan nan, ku zo mu yi. Na ƙara dawo na yi Yahoo bai, kuka zo kuka sa ni gaba. Harkan nan ta ki Yahoo bai din ma ki tafiya. In kashe miliyoyi da sunan zan yi fim, in zo ku fim ɗin nan in zo in kawo, ko da zan ankar ba abin da ke ciki, saboda me? Duk abin da ya kamata a yi mun shi a ₦10,000, a ₦40,000, 50,000 kuke mun shi. Kuma ni buɗe na kawai a dai a gama lafiya. A hakan na ce muku ku zo mu yi fim ɗin nan da ake, ku zo mu yi waƙan nan da ake, kuka ce ba za ku yi ba. Kuka ji ce kun fitar da ni daga harkan Kannywood. Ni kuma dama na san sai dai in kore ku, don ba ku isa ku kore ni ba, don ba ku da abin da kuke bani. Babu mutum ƙwaya ɗaya ɗan Kannywood ko a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood da ya mun taimako, sai dai ni in maka taimako. In kuma ka san kamo wannan taimakon, ka yi posting. Ku yi posting in kun san ku yi wani taimako wanda nake cewa ba ku yi mun ba, ku yi posting. Ku in kun isa ku ce in yi posting taimakon da ne muku. Ana gaya muku ga yanda rayuwa take tafiya, kuna yaudaran kanku, kuna gaya mutane ƙarya.